Shi zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Duniya labari abin faɗa.
Kai, tashi! Ka tsaya kana zuba min ido. To shikenan. Yanzu zan bar ka ƙara yin nazari. Mu kuma za mu ci gaba da investigation har sai mun gano gaskiyan wannan lamarin. Saboda haka, the earlier the better. Ba mu haɗin kai shi ne mafita a gare mu. Ah, waɗannan kuma fa?
Sa, iyayen wannan yaron Ahmad ne. Tun ɗazun suka zo suna so su gan shi. Sun zo sun ƙara dawowa, sun zo sun ƙara dawowa. Na gaya masu oda aka ba mu kada mu bar kowa ya gan shi.
Na san ba halinka ba ne, amma ka ɗauka Allah yana tare da kai. Domin duniya labari ce, insha Allahu gaskiya zai yi halinsa.
Amma kuma mama na gashi a hannun 'yan sanda ana tuhumarsa. Ya aka yi haka ta faru?
Daddy, Ahmad ba zai taɓa aikata haka ba.
To na ji, mama na, yanzu me kike so a yi?
Daddy, so nake ka shiga cikin al'amarin nan.
Na sani, sai me kuma me zan iya ce masa? Sai dai in masa fatan alkhairi da addu'a.
Don Allah ka taimaka mani, don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi zan kawo maka.
Dakata don Allah.
Kaga shikenan, Allah ya taimake ka.
Wannan shine bukatunta na farko da ta fara kawo shi wajena.
Tunda tana zuwa wurinka neman taimako, kai ma yake amfani da damar nan ka taimaki kanka.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ban bige ka ba ko?
A, kar ki damu. Amma haɗuwan nan namu da ke ya fi ƙarfin haɗuwar lokaci ɗaya. In ba za ki damu ba, ina so mu zama abokanai da ke.
Abokanai kuma?
To kar ki manta, mun haɗu da ke a baya a hanya. Yanzu mun haɗu da ke a nan. Wa ya san gobe ina za mu haɗu?
Sai Allah.
Ba mamaki haɗuwar mu ta gaba a ƙofar gidanku za mu haɗu ko?
Ƙofar gidanmu?
Sosai ma kuwa. Me zafi? Daga ina so mu zama abokanai. Na ga kamar
Sai dai cash list ɗina ya riga ya cika.
Amma gaskiya salon nan naki ya burge ni. Amma ba zan damu ba in an bar ni a pending for now.
Pending?
Yes, of course. To shikenan, mu je in taya ki siyayyan da za ki yi ko?
Ok, naka fa.
A ni kar ki damu da nawa, naki shine namu.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Ya dai Hajiya, ya da fita?
Na ga kina ƙoƙarin fita, na kawo ki ƙofar gida. Ai ya kamata ki bada kuɗin mota da na kaya ko?
Yanzu to nawa ne kuɗin kayana?
Gaskiya bana ciniki baki da baki da baki, sai dai ta waya.
Yanzu dai faɗa min gaskiya, nawa zan biya?
Ya zaki ce in gaya miki gaskiyar nawa zaki biya? To shikenan, na baki gari. Duk yanda kika yi.
Ok, to ba matsala, bari in samu ka lamba na. 080.
Ya kai ƙasa ana iya yashi, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari.
Ba magana.
Kai, yau ai ba mutunci, ina gaya ma yau gona ta gare babu. Ya bakin tasha da kai mu. Wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wallahi kaga mai gida, na shigo da wallet keken nan, amma kuma ban ga wallet din ba, kuma kuɗin da zan biya ka suna cikin wallet din.
Wannan to yanzu ya kake so a yi? Ya za ka ce baka ga wallet ɗinka ba? Ka shigo keke na ɗauko ka ce baka ga wallet ɗinka ba.
Wallahi kuɗin da zan biya ka yana cikin wallet ɗin, kuma na san na shiga da shi cikin keke NAPEP ɗin.
Gaskiya ni malam biya na za ka yi. Ya za a ɗauko ka ka ce min baka ga wallet ɗinka ba? Tuntuni baka duba ba sai nan ɗauko ka za ka ce min baka ga wallet ɗinka ba. Gaskiya ni biya na za ka yi in wuce. Ni ba zan yarda ba.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Hello?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Ya tabbata gare mu tare da kai.
To ya kike?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane mai magana ba.
Kina magana da mai bin ki bashin kuɗin mota ne.
Oh, ashe kai ne, ya kake?
Lafiya ƙalau malama.
Asma'u dai. Ka ji sunan tsofaffi ko?
Ai wannan suna ne mai daɗin ji. A kunne, kuma a baka yana da daɗin furtawa.
Ka ji ka da zaulaya ko?
Babu batun zolaya. Za ki gaya mun ba wanda ya taɓa faɗa miki haka ne?
Eh, gaskiya babu.
A kin jiki. A bar magana kawai, ni suna na Salim.
To Salim, nice to meet you.
Me too.
Ok, da Allah ku za mu yi waya anjima saboda yanzu haka ina son shirya zan tafi wajen aiki asibiti.
Ba matsala, to Allah ya kai mu anjima.
Ok, bye bye.
Mira.
Na'am, ina wuni?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya jikin mama?
Da sauƙi sosai.
Allah ya bata lafiya.
Ba ma wannan ba, kan case ɗin Yaya Ahmed ne. Abin ya yi worse sosai, wai yanzu ma kotu za a kai shi, kuma wallahi ba shi ya aikata ba kwata-kwata.
Ba komai, jarabawa ce, kuma kowane bawa da irin jarabawansa. Insha Allah za ku tsallake.
Duniya labari.
Mira, ya kamata a ce kuna ɗan ajiye kuɗi a hannunku saboda irin wayannan matsalolin da suke gitowa.
Haka ne, ana ƙoƙari, duk kaga abin da Allah bai amsa ba, yanda za ka yi ka yi shi. Kuma kaga irin gudunmawar da Yaya Ahmad yake bayarwa, yanzu to gashi baya nan, ba mu san yadda za mu yi ba kwata-kwata wallahi.
Abin da yake faruwa, akwai wasu kuɗi da na ɗan tanada domin ke, zan baki su saboda ki ɗan ajiye a hannunki. Yanzu ba daga gida nake ba, so an jima da yamma za ki iya zuwa gida sai in baki su. So sai ki ɗan ajiye a hannunki saboda irin wayannan matsalolin ko?
To shi kenan, na gode sosai.
Ba matsala. Ki zo an jima da yamma.
Ka hanga Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga, bakin dare da maduhu akan shiga zuga a tsuguna.
Amma wani irin laifi ne yarinyar ta aikata maka da ka yi mata irin wannan mugun furcin a bainar jama'a, sa'an nan kuma daga baya ka bi ta ka kashe ta?
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni na kashe ta ba. Sannan kuma abin da ya janyo sa'insa a tsakanina da ita shine.
Insha Allah za mu kawo shi ɗin ko zuwa gobe ne. Ka san in ba ran Juma'a muka je kasuwa muka kawo kayayyaki ba. Lissafa mai kuɗin shi.
A'a, zo ka yi mai bara in je masallaci sallah ne nake so yanzu.
Ok, to shi kenan, ba matsala.
Ga wayana nan, ba zan tafi da shi ba.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Sunana Aliyu Sambo, wanda kuka fi sani da Dr. Sambo, likitan dariya. To, muna kiran masoyana na nesa da na kusa, yan uwana, abokaina, masu son ci gabana, da ma dai duka fans ɗina, da ku je YouTube channel ɗina mai suna Dr. Sambo Comedy, ku taimaka, ba dan ni ba, da Allah ku yi min subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda idan sababbin aikinmu sun fito a kowane lokaci ku sani. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Godiya muke masoyanmu.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa, jituwa.